Bismillahirrahmanirrahim. Tseren ɓera kashi na biyu. Kasa cewa komai ta yi, a zuciyarta kuma tana sake tsinewa Umar, domin ta fi yarda da cewa akwai abin da yake yi wa Rauda, wanda ba ta son a zage shi, kuma ba ta son a faɗi laifinsa. Ba haka nan ya bar ta ba. A zuciyarta take ayyana cewa dama ba abin da zaka samu da matsiyaci sai rairayar ƙasa. Ta tsani Umar da dukkan zuciyarta, domin ta lura cewar gaba ɗaya ya dakushe duk wani freedom da Rauda take takama da shi. Duk wani abu da Rauda take so a rayuwarta ta samu, amma tunda ta faɗa mata Umar ne zaɓinta, ta san cewa ta yi babban kuskure. Ba ka iya ja da Rauda in dai akan abin da take so ne. Haka zalika idan ta faɗa maka cewar ta yi fushi, abu mafi maslaha shine ka rabu da ita. Wannan halayyar ta ce tun tana yarinya. Ta riga ta fahimce ta. Don haka ta juya da nufin ta bar mata ɗakin, domin kada ma ta yi ƙoƙarin ba ta haƙuri. Domin a garin ta ba ta haƙuri, ƙarshe sai dai su ƙare da yin faɗa. Ko sallama Rauda ba ta yi mata ba. Nan ta bar gurin nata ranta a ɓace. Kai tsaye gida ta koma, domin tana gudun ta sake zuwa gurin da za a sake zagin Umar ɗin ranta ya sake ɓaci. Lokacin da ta ƙarasa gida, gaba ɗaya Aminatu mai aikinta ta gama duk abin da ya kamata, domin har dinner ta yi musu. Rauda tana zuwa abinci ta fara nema, domin ta san cewa idan ta tsaya jiran Umar ya dawo abincin ba zai shiga cikinta ba, because ta sani cewa rigimar da ta tsokalo a yau bata san iyakarta ba. Har 9 na dare Umar ɗin bai dawo gidan ba, sannan kuma ta kira wayoyinsa bai ɗaga ba, daga ƙarshe ma sai ya kashe wayoyin nasa. Hakan ya sake tabbatar mata da cewa har lokacin Umar yana a gege. Gashi lokacin tafiyar Amina ya yi, domin Umar ya shaida mata cewar bai yarda da masu aiki su kwanar masa a gida ba. Wannan dalili ne ma yasa ya amince ta ɗauki Aminar, domin ita ba mai kwana bace ba. Wanka ta shiga ta kafin ta yi duk wani abu da za ta yi, ta hau gado ta ɗauki wayarta. Bata tsaya ko ina ba sai akan page ɗinta na sada zumunta, inda ta shiga Instagram. Abubuwa da yawa ta yi missing ɗinsu. Ita kanta idan ta tuna wasu abubuwan da dama takan ji cewar kamar tana nema a nemo ta, domin wasu abubuwan gaba ɗaya ta bar su, kuma tana kewar su. Banko ƙofar da Umar ya ne ya sa ta yi saurin tashi zaune, tana mai jin wani irin faɗuwar gaba. Duka tunaninta ta saka wa ƙofar ta take. Sakko da ƙafafuwanta ta daga kan gadon tana mai ƙoƙarin saka slippers ɗinta da ke gefe. Kamar yaron da ya aikata wani gagarumin laifi ga mamansa, wanda aka titsiye shi. Don haka ta nufe shi cikin rawar jiki ta ce da shi, "Honey, sannu da zuwa, bari na je na saka maka abinci. Ko ruwan wanka zan fara haɗa maka." Ƙoƙarin tashi take yi amma ta koma a dalilin hannunsa da ya sa ya mayar da ita a kan gadon. Nan ya zaunar da ita kafin ya jawo stool ya zauna a kai yana mai cewa, "Kin fi kowa sanin cewa alaƙar mu ni da ke tana kan saman tsauni tun daga farawarta. Amma kina neman mayar da ni bad guy. Kin sani Rauda, bana son abin da kike min. Kina son ki ji na ce I am grateful da dukkan sadaukarwar da kike min ko? Well, babu wadda na gode a ciki, saboda ni ba alfarma kika yi min ba. Na gaji da wannan tseren ɓeran da ke tsakaninmu. Kamar wanda nake gudu ina neman nasara amma ta ƙi zuwa inda nake. Amma na lura cewa ke ba kya ji ba kya gani. Duk inda tunaninki da kuma ƙwaƙwalwarki ke tafiya, shine waje a ganinki, har sai kin kai bango sannan za ki juyo. Abin da nake so na sanar da ke shine, ki sa a ranki, ki kuma roƙi Allah kada in amsa kiran Hajiya raina ya ɓaci. Domin matuƙar raina ya ɓaci, na kiran sai ya fi haka ɓaci. Idan kin ce ke a hanyar nasarar ki sai kare ya ci kare, to kwata-kwata baki shirya faɗan ba. Domin na lura ke faɗa kike yi ko da ran kowa zai ɓaci, ke dai buƙatar ki ta biya. To ni kuma zan nuna miki a gidana ni damusa ne, ba wai takarda ba. Ke a gurina ba komai bace ba. Idan baki sani ba ki sani, bana son ki ko kaɗan. Aure kuma sai na yi shi sai dai ki mutu." Tashi ya fita daga ɗakin. Ta jima tana kallon ƙofar da ya biya fita, kafin ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. A hankali Umar ya sunkuyar da kansa yana mai jin zuciyarsa tana yi masa wani irin nauyi. Faɗa kawai Hajiya take yi masa. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Cike da matuƙar ɓacin rai Idrisa, wanda a lokacin yake tsintar maganar, ya ce da shi, "Wallahi baka isa ba. Abinda Allah ya yi mana ta sanadinka kai baka isa ka ƙwace mana shi ba. Wannan yarinyar menene mahaifinta bai yi maka ba? A yanzu haka da nake magana da kai contract mai kyau nake samu, kuma duk a dalilinta. Sai kawai rana tsaka ka bujuro mana da hanyar da zaka kassara mu, kuma ka kassara kanka. Ai a ƙaddarar ka Umar, babu rabuwa da Rauda, babu kuma yi mata abin da bata so. Domin duk abin da ta gindaya dole shi zaka bi ko da kana so ko kuma baka so.
Kamar ba zai tanka ba, amma a karo na farko sai ya ji ba zai iya ɗauka ba. Don haka ya kalli Idris yana mai cewa, "Amma dai yayi Idris, ba ku yi min adalci ba. Yarinyar nan Farauda, ko kafin ta yi min katsalandan a rayuwata, ina da aikina, ina da abin yi, kuma alhamdulillahi, ba na ƙorafi da abin da nake samu. Kuma abin da suka bani ba ni na nema ba. Au, yarinya yau ta koma a gurinka? Wallahi kana bani kunya sosai Umar. Mun ji da aikinka ta ganka, amma ina ce ƙarƙashin mahaifinta kake. Shi ne cinka, shi ne shanka. Ƙarshe ya yi maka babban halacci, ya ɗauke ni aiki, ya ɗauki Idrisa, ya kuma wadata gidanmu da iyayenmu. Kawai ka fito ka gaya mana cewar son kanka kake yi tsantsa, ba wai ka tunanin makomarmu." Cewar Bashir, wanda ke jin wani irin haushin Umar sosai a zuciyarsa. Ya yarda cewa kawai baƙin ciki da hassadar abin da suke samu a dalilinsa yake yi musu. Shiru kawai Umar ya yi, sanin ci gaba da jayayya da su ba shi da amfani. Ƙarshe ya san cewa Hajiya fushi za ta ɗauka da shi sosai. A rayuwa kuma babu abin da baya so kamar fushin Hajiya. Hakan ya sa gaba ɗaya su ukun suka haɗu suka yi masa ca, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Daga bisani Alhaji Baba mahaifinsa ya dawo, wanda shi ma ya ɗora daga inda suka tsaya. Yana mai jaddada wa Umar ɗin muddin ya kuskure ya ci gaba da ɓata wa Rauda rai, to ransa zai ɓaci fiye da yadda nata ran zai ɓaci. Haka ya bar gidan nasu ransa babu daɗi. Shi mutum ne mai fushi. Idan ya ce bai yi fushi da Rauda ba, to tabbas ya yi ƙarya. Dalilin haka ne ya sa ya ƙi komawa gidan. Sanin zuwansa ba alheri za su tafka ba. Don haka ya kama ɗaki a hotel ya kwanciyarsa. Ganin shirin ya yi yawa ya sa Rauda da ke aikin fara duban hanyarsa ta fara kiran wayarsa. A duk kiran da take yi masa babu wanda ya ɗauka. Daga ƙarshe ma sai ya kashe wayar tasa. Domin ganin sunanta kawai a sikirin ɗin yana ƙara tunzura shi. Ba ita ta kwanta ba sai misalin ƙarfe 11 na dare, wanda hakan ya tabbatar mata da cewa Umar ba dawowa zai yi ba. Ta shiga matuƙar damuwa, wanda ya sa ta rasa kwanciyar hankalinta. Musamman da ya kasance Hajiya ta kira ta ta tabbatar mata da cewa maganar kishiya babu ita. Ta san ya yi fushi da ita ne fiye da tunani. Dalilin hakan ya sa ya ƙi dawowa. Tunda suke da shi bai taɓa ƙin kwana a gida ba duk abin da zai shiga tsakaninsu. Hakan ya sa ta ji mugun tsoron haɗuwarsu. Allah ya sani ba wai ta kai ƙararsa ba ne domin ta shiga tsakaninsa da ‘yan uwansa. Ta kai ƙararsa ne kawai sanin cewa su kaɗai ne za su iya dakatar da shi daga abin da yake ƙoƙarin yi mata. Ganin shiru-shiru har kwana 2 Umar bai dawo ba, sannan baya ɗaukar wayarta. Hakan ya sa ta shiga damuwa ainun. Hakan ya sa ta gwammace ta kira mahaifinta domin ya san abin da yake faruwa. Domin abin ya fara bata tsoro a yanzu. Tashin hankalinta ba ƙaramin gigita dadinta yake yi ba. Don haka babu ɓata lokaci ya fara neman layin Umar bayan sun gama waya da ita. Ganin girmansa da yake yi kawai ya saka shi ɗaukar wayar. "Ina neman ka." Shi ne furucin da ya masa sannan ya kashe wayarsa. Babu yadda ya iya, dole ya bar hotel ɗin ya tafi amsa kiran daɗin Rauda, wanda ya san cewa ƙararsa ce ta kai. A wannan gejin kuma ya shirya duk abin da zai karɓa daga gare shi. Lokacin da ya isa direct ya wuce zuwa ofis ɗin nasa, wanda zuwa lokacin Rauda ta riga shi zuwa. Kuma bai yi mamaki da Rauda ta riga shi zuwa gurin ba, domin fita babu izininsa ba yau ta saba ba. Tun yana yi mata faɗa har ya daina ya koma ya zuba mata idanu kawai. Da sallama ya shiga yana mai bin kowa da ke gurin da kallo. Kafin ma ya tako ya samu guri ya zauna, mahaifin Rauda wanda yake tsaye yana jiransa, nan ya ɗauke shi da mari. Cike da mamaki ya dafe kuncinsa yana kallonsa. Yayin da lokaci guda kuma Rauda ta tashi tana mai faɗin, "Dadi, me yasa zaka mare shi?" Mamanta da ke zaune tana kaɗa ƙafa ce ta bata amsa da cewar, "Abin da mahaifinki ya aikata shine daidai da mara kunya irinsa. Idan bai mare shi ba, ni da kaina kuma zan mare shi, domin hakan ne kaɗai zai dawo da shi daga hayyacinsa." Amma dai Nena, mari fa, tab, ƙila ma ita ce ba ta da gaskiya. Cewar Nurain ƙanin Rauda da ke gefensu. Cike da masifa mahaifiyar tasu ta ce, "To karama masa mana, Nurain zo karama masa, banza wanda baya kishin ‘yar uwarsa. Kai yanzu abin da Umar ya yi wa Rauda, idan ba a samu wanda ya ɗaukar mata mataki ba, ai ya kamata a ce kai ne ka shige gaba wajen ɗaukar mata fansa." Cikin wani irin hawaye da ita kanta Rauda bata san zuwansu ba, nan ta nufi wajen Umar tana mai ɗaga hannu domin ɗorawa a inda daɗin ta ya mare shi. Jikinta har wani rawa yake yi. Hannu ta ɗora akan kuncin nasa tana shafawa. Hawaye na fita a kuncinta ɗaya bayan ɗaya. A gefe guda kuma jikinta ne yake wata irin karkarwa.
Domin halin da take kallon Umar a ciki a wannan lokacin ba ƙaramin sosa mata zuciya yake yi ba. Haka kuma take da na sanin kawo ƙararsa ya saukar mata. A hankali ya sa hannunsa ya cire nata da ke kan kumatunsa, nan ya ture ta kaɗan, kafin ya taka gurin mahaifinta da ta shiga tsakaninsu. Cike da wani irin fushi da ke ruruwa daga ƙasan zuciyarsa ya fara magana. Sa, na gode da duk wani abu da ka taɓa yi min a rayuwata. Ba zan manta ba, domin kafin Rauda ta shiga rayuwata ina cikin waɗanda kake kyautatawa fiye da kowa a cikin ma'aikatarka. Amma ka yi haƙuri, na gaji da mannewa a zuciyarta ina cutuwa. Ina tunanin a wannan lokacin, tunda abin ya zo da haka, gara na faɗi abin da yake damuna har na tsawon shekaru 2. Ba na son Rauda, dukkan ku kun sani, amma duk da haka sai da aka saka mana aure da ita. A bar ma maganar rashin soyayya, da a ce tana da tarbiyya da sanin ya kamata da kuma ilimin addinin Musulunci, da ƙila na girmama ta har ma wata rana na so ta, tunda ta riga ta zama matata ba yadda zan yi. Amma kash, babu wani abu da ta iya tsinanawa, sai dai ta hau kan mutum ta taka, don kawai inda take ta san ta kai. Ku kuma a matsayinku na iyayenta, maimakon ku nuna mata hanya sai kuke sake dalmiyar da ita. Wallahi, na gaji, a yanzu kuma zan kawo ƙarshen komai, domin ba zan iya ɗauka ba. Kallonsa ya maida kan Rauda, wadda take aikin girgiza masa kai cikin kuka, yayin da hannunta yake bisa bakinta. Tana son ta yi magana, amma kuma maganar ta ƙi fitowa. Taune leɓensa na ƙasa ya yi, sannan ya kalle ta. Ba zan iya ba Rauda, dole ne na kawo ƙarshen aurenmu, kuma a yau, a gaban family ɗinki, domin su zama shaida. Ni Umar Muhammad Maccido, na sake ki matata Rauda Abdallah Babagana, saki ɗaya. Bata san lokacin da ta sauke hannunta daga kan bakinta ba, yayin da komai nata ya nemi hutu na wucin gadi. Take ta faɗi a gurin. Tashin hankalin faɗuwar tata bai bari iyayenta sun bi ta kan sakin nata ba, ko ta kan Umar ɗin. Cike da matuƙar kiɗima Daddy ya ɗauke ta, tamkar wata yarinya, yayin da mahaifiyarta ta saka wani irin ihu tana mai kiran sunanta. Babu wanda ya kula Umar a cikinsu, haka suka nufi hanyar fita. Daddy ne yake faɗin, "Nurain, kira direba, maza don Allah." Kasa taɓuka komai Umar ya yi illa bin su da ya yi da kallo, ganin yadda suka shiga mugun firgici kamar an ce musu ta mutu. Abu guda ne ya kasa fahimta wanda shi ne ya yarda iyayen Rauda har yanzu ba su fahimta ba. Sun kasa fahimtar cewar ta girma, ya kamata kuma ta san da hakan. Jin an dafa shi ne ya sa ya juya domin ganin mai dafa shi ɗin. Yana jiran abin da zai biyo baya, sanin cewa a gidan babu wanda zai ce Umar kayi abin da ya kamata. Amma ga mamakinsa sai ya ji Nurain ya dafa kafaɗarsa yana cewa, "I hope you find yourself again, brother. Babu wanda yake bin ka bashi. This is your life. Kada ka bari wani ya maka mulki a cikinta. Da a ce ni ne kai, ƙila da tuni na ɗauki makamancin wannan matakin tintini." Yana kaiwa ƙarshen maganar sai ya fita ya bar Umar yana tunanin bin su. Bayan fitar su, sanin babu abin da ya rage ga Umar a gidan shi ma sai ya sa kai ya fita. Sai dai zuciyarsa kamar an sauke masa wani abu da ya hana masa jin wucewa da kyau yake ji. Ya san cewa sakin Rauda ba ƙaramin matsala zai bashi ba, amma kuma ya shirya wa hakan. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Kai tsaye gida ya nufa domin ya haɗa kayansa, sanin cewa zaman Legas a yanzu ya fi ƙarfinsa. Tuna maganar Hajiya yake yi, inda take cewa, muddin ka kuskura ka yi wa Rauda kishiya, wallahi sai na sallama wa duniya kai. Maganar ta yi masa zafi sosai. Ya yi fushi da Rauda ainin, domin tun da ya haɗu da ita a kowane lokaci fushin Hajiya yake fuskanta mai tsanani. Ta ce idan ya yi mata kishiya za ta sallama wa duniya shi, amma ai bata ce idan ya sake ta ba. Don haka saki ne ya riga da ya yi shi, gari kuma zai bari, domin ya san cewa abu na ƙarshe da zai yi shine zama a Legas har Rauda ta farfaɗo. Yana ɗaya daga cikin babbar wautar da zai aikata matuƙar ya zauna har sai farfaɗowarta, domin ya san cewa daga dukkan sashin guda biyu ba zai taɓa ɗiba da daɗi ba. Dama aure ya ɗauko shi ne kawai da baki, ba wai don yana da matar da zai aura ba, sai dai yana da niyyar ya neme ta a duk inda take. A yanzu kuma tunda abin ya koma haka, to tabbas ta kansa ya kamata ya yi tukunna. A kallo ɗaya idan ka yi wa iyayen Rauda ka san a cikin ɗimbin tashin hankali suke. Kar ma a ce dadinta, wanda ya fi kowa shiga tashin hankali ainin, domin kuwa akan damuwar Rauda baya iya gane kanshi. Wata irin soyayya yake yi mata da baya son ya ga ko da ranta ya ɓaci. Ballantana a kai ga babban abu. Tabbas idan wani abu ya samu Rauda, babu abin da zai hana ya tayar da hankalin kowa a gidan su Umar. Kawo Umar ɗin a ransa ne ya saka shi kallon Nurain kafin ya ce, "Ka tabbatar an kamo min shegen yaron nan duk inda ya shiga. Idan wani abu ya sami yarinya ta, wallahi sai na tozarta duka danginsa.
Sai na yi musu tozarci wanda ba a taɓa yi musu irin shi ba a rayuwarsu. Har shi wane ne da zai sakar min 'ya a gabana, wanda gashi har ya ja ta shiga mugun yanayi? Taɓe baki ne na ta yi, sannan tana mai ƙarawa da cewa, ai da ma result ɗin ɗaukar matsiyaci ka yi masa riga kenan. Last, I remember babu yadda ban tsaya akan rashin son haɗa auren nan da shi ba, amma kana ce akan duk abin da take so shi za a yi mata. Yanzu wa gari ya waya? Tsaki Daddy yayi yana mai ƙin tanka mata, sanin cewa yana magana zancen zai ƙara yin tsayi, wanda ba shine yanzu a gabansa ba. Damuwarsa guda ɗaya ce, shine a je a kamo masa Umar kafin ya gudu. Don haka ya sake faɗin, "Nurain, na bar maka komai, ina son ɗan iskan nan kafin nan da awa 24 ta wuce, tabbas ya tabbata a bayan kanta." Amma Daddy, ni ban ga wata hikima ta kama Umar ba fa. Rauda ce ta ce tana son shi, za ta iya zama da shi a matsayin mijinta. Kun yi duk yadda za ku yi, kun aura mata shi. Babu wanda ya damu da jin shi nashi ra'ayin. Yanzu kuma lokaci yayi da ya tsaya wa kansa domin ya rabu da ita. Sai a ce kuma ba zai rabu da ita ba? Ni fa ban ga laifinsa ba. Domin duk wani hukunci da guy ɗin nan ya ɗauka, ya kamata a ce ya daɗe da ɗaukar wa kansa. Sai kuma a ga laifinsa, ita me yasa ba za ku ga laifinta ba? Ya kamata a ce a shekarunta ta san yadda za ta gyara, ta san kuma yadda za ta ɓata. I'm sorry to say, Rauda ‘yar uwata ce, amma tana ɗaya daga cikin matar da muddin namiji ya san abin da yake yi, to ba zai taɓa aurenta ya kai ta gida ba. Har sai dai idan za a siya mata aure ne, kamar yadda aka yi a baya. Haba, abin da ake yi ya isa. Nuna Nuran da yatsa Daddy ya fara yi, sai dai ya kasa cewa komai. Kallon Nene ya yi, wadda ita ma ta kasa furta komai, illa mugayen kallon da take watsawa Nuran ɗin da idanuwanta. Ganin yanayin da maganar tasa ta saka iyayen nasa ne ya sa Nuran juyawa ya bar gurin yana mai jin takaicinsa a ransa. Bayan fitarsa ne Daddy ya ja tsaki, sannan ya nuna hanyar da ya bi da yatsa. "I will deal with you." Daga shi har Nuran ɗin ba su san abin da suke yi ba, kawai magana suke faɗa babu control. Cewar Daddy, wanda ya mayar da hankalinsa bakin ƙofar da aka shiga da Rauda, yana mai addu'ar Allah ya tada masa ‘yarsa cikin aminci. Bayan wasu lokuta ne aka fito da ita daga ɗakin da aka shiga da ita, nan aka wuce da ita kwance a kan gado, yayin da likitan da ke kula da ita ya ce musu tana okay. Ganin yadda hankalinsu ke tashi, musamman ganin Rauda wacce akan gadon gabaki ɗaya bata cikin hayyacinta. VIP room aka wuce da ita, yayin da Daddy ya bi bayan likitan domin ya samu tabbacin abin da yake nema a kan Rauda. Don haka suna shiga ofis ɗin, cike da damuwa ya dube shi ya ce da shi, "Dakta, ka sanar da ni abin da yake faruwa, domin ina so in fita daga kokonto. Menene yake damun ‘yata?" Gyara gilas ɗinsa likitan ya yi kafin ya bashi amsa da cewa, "Ina so ka nutsu, tana cikin ƙoshin lafiya, kawai dai wani abu ne wanda ya tsorata ta, amma insha Allahu za ta samu lafiya yadda ya kamata." Godiya Daddy ya fara yi masa, wanda har sai da ya saka likitan jin wani irin abu, duba da cewa shi ɗin babban mutum ne kuma sananne, amma akan Rauda mantawa yake yi da duk wani mukami da kuɗinsa. Sanda yake yi mata ji yake yi wani lokacin kamar ita kaɗai Allah ya bashi banda Nurain. Godiya Daddy ya fara yi masa, wanda sai da ya saka likitan jin wani iri, duba da cewa shi ɗin babban mutum ne kuma sananne, amma akan Rauda mantawa yake yi da duk wani mukami nasa da kuma duk wata dukiya da ya mallaka. Sanda yake yi mata ji yake wani lokacin kamar ita kaɗai Allah ya bashi banda Nurain. Kai tsaye ɗakin da aka kwantar da ita ya nufa. A nan ne ya tarar da Nena ita kaɗai tana mai aikin hawaye, hannunta cikin na Rauda. Yana shigowa ta taso tana mai cewa, "Akwai damuwa ko? Me yake damunta?" Kama hannunta ya suka koma inda take zaune ya zaunar da ita, sannan ya dube ta ya ce da ita, "Insha Allahu damuwa ta kau. Likita ya ce suma ne kawai ta yi saboda abin da ya firgita ta, kuma ba komai ba ne face abin da wancan matsiyacin yaron ya yi, wanda hakan ya sa ta fita a hayyacinta. Amma yanzu kafin nan sai na fara sakawa an kama min Umar an kulle min shi. Idan ba haka ba hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Don haka ki zauna tare da ita, zan je in dawo ba da jimawa ba." Tashi yayi ya fita. Bodyguard ɗinsa wanda ba su san da zuwansa ba sai daga baya, su ne suka rufa masa baya, suna mai tsoron abin da za su kwasa. Amma ga mamakin su bai ce musu komai ba, illa kiraye-kirayen waya kawai da yake yi akan cewar a zo a samo mishi Umar duk inda yake. To masu sauraro, bari mu tattara ƙunshiyar labarin mu a nan, ku jirace mu a gaba domin jin wace waina za a toya.